Da zuwa.
Da dai na rasa ki dab da ni masoyiya, har gwara zama a rijiya. Sai bayan na taho kamar in sa hannu a kan sun kuyi da kai.
Sanarwa ta musamman ga ɗaukacin jama'ar duniya gaba ɗaya, wato akan jaddada shari'ar Mr. 442 da kuma Ado Gwanja da kuma Kawu Ɗan Sarki. A yau ne dai muka samu wannan takardar a kafafen sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Twitter har da TikTok. An wallafa cewa za a kuma shiga kotu domin jaddada shari'ar Auta MG Boy da kuma Kawu Ɗan Sarki da kuma Mr. 442 da Ado Gwanja, domin irin waƙoƙin da suke bai kamata ba a faɗin arewacin Najeriya, kuma ƙasa mai albarka irin Kano, su dinga yin irin wannan waƙoƙin da bai kamata ba. A yau ne dai muka samu sanar wannan. Idan ba ku manta ba, Mr. 442 ya kasance mutum ne na farko wanda yake yin waƙoƙi irin na batsa wanda ba a son su a faɗin arewacin Najeriya. Kuma ya kasance mutum ne shahararre wanda ake jin waƙoƙinsa sosai sosai, kuma ake ba sa gudunmawa ya ci gaba da waƙoƙinsa na iskanci. A yau ne dai kotun jihar Kano ta yanke musu hukunci domin za su kuma shiga kotu domin a ƙara yanke musu hukunci domin irin abubuwan da suke yi bai kamata ba. Haka ma dai wannan fitsararriyar mawaƙiyar nan, wato Safara'u, wacce kuka fi sani da Safa Safa, ita ma dai an shigar da ita ƙara domin nuna irin abubuwan da take bai dace ba. Auta MG Boy dai ya yi farin ciki da irin wannan abubuwan da kotun mai albarka ta jaddada domin shigar da su ƙara a faɗin arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba dai, Auta MG Boy ya kasance mutum ne na farko wanda yake yin waƙoƙi na faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Kada ku manta dai, shi kuma 442 ya kasance ba akasin haka yake yi ba, ya kasance yana yin waƙoƙi ne na batsa waɗanda ba a son su. Shi kuma Ado Gwanja ya kasance ya yi wata waƙa wacce ake kiranta da suna War da kuma Chess. Akan wannan waƙoƙin ne dai aka kuma jaddadar da shi a cewa za a mai da shi kotu domin yanke masa hukunci akan irin wannan waƙoƙin da yake yi. Kuma ya kasance dai mutum ne mai nasibi a harkar waƙa, duk da dai haka wannan waƙar ta War dai ta kasance dai waƙa ce wacce ta ɓata tarbiyyar 'yan mata a TikTok gaba ɗaya. Ya kasance dai mutum ne na farko wanda yake yin waƙa domin mata su dinga taka rawa suna juyawa. Shi kuma 442 ya kasance dai ya kawo wata fitsararriyar mawaƙiya wacce ake kiranta da suna Safara'u ta kwana 90. Ta kasance dai jaruma ce a masana'antar Kannywood a da, amma a yanzu ta koma mawaƙiya, wato mawaƙiyar fitsara wacce ake kiranta da suna Safara'u. Za ku iya mana comment, ƙorafi ko yaba ko kuma cin gyara a wanda shi mai albarka. Kada ku manta ku yi mana share ɗin wannan bidiyon namu a group ɗinku na Facebook, Instagram, Twitter, Telegram har da TikTok. A yau dai mun samu sanarwa ga ɗaukacin jama'ar Kano. Mr. 442 dai ya kasance fitacce shahararre ɗan iska a faɗin arewacin Najeriya wanda yake waƙoƙin iskanci. Kada ku manta dai ku yi mana share ɗin wannan group ɗin a wannan bidiyon namu mai albarka mai suna Sanarwa ta Musamman. Mun gode, muna godiya ga ɗaukacin jama'ar masoyanmu.